Sannan babu ranar da ba su cin ubana. Kullum duka suke. Ba ranar da ba su bugu, kuma ba sa ba mutane abinci sai sun ga dama. Sai Allah ya mana mafita.
Wannan kafa tamu ta sahihan labarai ta zanta da wani bawan Allah wanda yake cikin garin Gusau a jihar Zamfara, wanda ya kasance yana ɗaya daga cikin waɗanda mutanen nan, wato 'yan bindiga masu garkuwa da mutane, sun ka shigo har cikin gidan shi, suka ɗauke shi da shi da ƙannen shi mata, suka tafi da su. Kullum dukansu suke yi, kullum dukansu suke yi, ba abinci. Sun ce a kawo musu kuɗin fansa, an kawo kuɗi, amma suka ce su ba su ga kuɗi ba, don haka ba za su sallame su ba. Kullum suna dukansu, katsam sai Allah ya ba su mafita. Ku kalli cikakken wannan hirar tamu da wannan bawan Allah domin jin ta yaya suka kuɓuta daga waɗannan 'yan bindiga.
Gayi mana cikakken sunanka.
Sunana Ibrahim Umar.
Daga ina?
Daga nan Saminaka.
A wane gari, wace jiha?
Garin Gusau, Zamfara.
A wannan unguwa taku mai suna Saminaka, an ce an taɓa yin garkuwa da kai. Ya abin ya kasance?
Tabbas ƙarfe 9 na dare sun ka zo a ƙofar gidana. Sun ka shiga, sun ka tafi da ni da ƙannena. Kwanan mu 6 a daji. Sannan babu ranar da ba su cin ubana. Kullum duka suke. Ba ranar da ba su bugu, kuma ba sa ba mutane abinci sai sun ga dama. Sai Allah ya mana mafita a lokacin.
Tsere kiwa kun kai ko kuma me ya kasance?
Ba tsere kiya mun kai ba.
Me ya faru?
Sai da an ka ba su kuɗi sun ka ce ba a ba su ba. Daga baya kuma Allah ya ba mu mafita, mu Allah ya fito da mu.
Kamar yaya?
Kamar lokacin da muke nan wurin su, an kai masu kuɗaɗe ba su karɓa, an ce ba su an ka ba ba. Sai Allah ya ba mu mafita na kuciya muka taho mu.
Ok, kun ka tsere ke da gudu.
Ƙwarai.
Ya kun kai kun ka kawo Gusau? Ina son haka ku? Kun san dajin?
To ni dai na ɓullo nan Kwaran Ganuwa.
Kwaran Ganuwa a ƙaramar hukumar mulkin Tsafe.
Tsafe. Ta nan na ɓullo.
To su 'yan uwanka ɗin?
Duk tare mun ka taho da su, mata ne guda biyu.
Ok, tare da matan.
Ƙwarai.
To akwai a zargin da ko ice akwai wasu ɓangare na su 'yan bindiga da in su yi garkuwa da mutum, musamman mata, sukan yi amfani da su. Kun fuskanci wannan ƙalubalen?
Gaskiya ba mu samu wannan ƙalubale tare da ƙannena, domin duk sadda sun ka kira su riƙe su nake yi. Nan ne suke ma wannan dukar. Sun ce na so idan kun kashe ni ku tafi da su. Amma ba za a tafi da su ba.
To dama ba su ɗaɗɗaure ku ba lokacin?
Ba su ɗaure mu ba.
Sakin kuɗi kun
Sakin mu, amma cikin ɗaki. Sun kulle ɗaki. Bukka ce amma. Ba mu san ba a fita.
To bayan kun ji labarin cewa ƙila ba kawo ba su nan ne sai kun ga tsere ko kuwa?
Ƙwarai da gaske. Ba sa nan ne mun ji tsit, sai ni ɗan buɗe ƙofa, daga buɗe ƙofa na ga babu kowa, ni ce ku taso mu je. Mun kai ta yankan daji kusan kwanan mu 4 ma mun ka zo inda muke.
Kuna tafiya ƙasa?
Muna tafiya ƙasa.
To ya maganar cin abinci fa?
Cin abinci babu magana cin abinci a lokacin, sai dai itatuwa ma mun ga ita ganyen da muka iya ci muna iya cin su kawai. Ko cikin wani ƙauye ba ma shiga wannan yankin.
Ok, ba ku sha ko inda za ku gari sai ku bar gari.
Ba mu shiga. Ba ma shiga, sai dai Allah ya sai ga mun zo mahangi Kwaran Ganuwa, ni ce ina ne na an ka ce Kwaran Ganuwa ne, sai mun ka faɗo cikin ta.
Dama ka san ta koko dai?
Ban taɓa sanin ta ba.
To ya an kai ta Kwaran Ganuwa kun ka shige ta?
Ta gefe mun ka biyo cikin daji, sai mun ka ga tanki na ruwa.
Ok, alamar cewa dai babban gari ne, ba 'yan bindiga ne
Na sola. Babban gari ne. Yawa, sai mun ka faɗo garin.
To yanzu ya shi wannan unguwa taku take?
Anguwa yanzu gaskiya muna cikin tashin hankalinta. Domin kan lura ga gidaje nan mafi yawa duk ba mutane ciki. Ga gidan Malam Musa, ga gidan Ibrahim, ga sunan dai da yawa. In ka lura babu gidaje, babu al'umma cikinsu. Gaba ɗaya kowa ya ba anguwa, kuma nan cikin garin Gusau fa. Garin Gusau ne nan. Ba wai wani ƙauye muke ba, cikin garin Gusau muke. Sannan kusa da jami'an tsaro kuma muke nan wurin.
An ce a zuwa jiya akwai abin da ya faru a wannan unguwa. Mene ne ya faru?
Tabbas jiya wani abu ya faru ƙarfe 3. Wani ma'aikaci ne mofur. Wani an ka shigo gidansa zuwa ƙarfe 3 na dare. An ka shiga an ka ɓalle, an ka ɗauki 'yarsa, sai ga kawai an ji labarin ƙara zau an kashe ta. To da safen nan an ka je an ka ɗauko ta, Allah ya sa an ka mata sallar jana'iza.
Kuma muna roƙon Allah shi gafarta mata, su ko Allah ka isa mana gare su.
Menene kiran ka ga su jami'an tsaro da ma ita gwamnati tun daga ta tarayya har zuwa ta jiha?
Ina kira tun daga gwamnatin tarayya da ta jiha, gwamnatin jiha da kuma sauran jami'an tsaro, exactly kamar kwamishinan 'yan sanda na wannan jiha da sauran jami'an tsaro, da Allah su kawo mana ɗauki. Saboda akwai ma gidaje da an ka gina ma 'yan gudun hijira na wurin, babu kowa a ciki. Don Allah su taimaka mana su zo su aje mana jami'an tsaro a wannan waje domin za mu samu sauƙi. Sannan wannan ɓarayi suna aiki da duhu. Idan sun ga babu haske a waje, sannan idan ana ruwan sama suna iya shigowa cikin anguwan.
Ina fahimce ka, kila jiya ruwan sama kai ko?
An yi ruwan sama jiya. Sannan idan babu wuta to ba sa, idan babu wuta da abin da suke samun dama suna yi don sun faɗi haka.
Unguwar ba ta da wuta ne?
Tarsoma ta lalace tun 1 ga watan azumi, har yanzu babu wuta a Saminaka.
Menene kiran ka ga waɗanda abin ya shafa?
To ni dai muna roƙo duka muna al'ummar Saminaka, madadin al'ummar Saminaka muna roƙo don Allah a taimaka mana, gwamnati ta taimaka mana. Mu samu sawaba a wannan anguwa. In ko su suka sai mun tsere mun ba anguwa, sai mai gudun hijira don mu koma inda za mu je.
To Allah ya kyauta.
Amin summa amin.